A yayin da kuka samu scholarship, har kuka samu kuka bi karatu dalla-dalla, kuka kammala karatunku, kuka karɓi takardanku, na muku murna. Amma fa ku tuna da cewa idan son samu ne, ko kuma abin da aka fi ƙarfafa gwiwan mutane su yi yayin da suka samu scholarship suka je su jami'o'i mafiya tasiri a duniya, shine cewa ku dawo gida ba wai kawai da certificate ba kaɗai. Samun digiri na da muhimmanci, amma kuma sauran abubuwa na riban ƙafa suna da muhimmanci su ma ku same su yayin da kuka je kuka yi karatu akan scholarship. Sanayya na mutane da abin da ake cimmawa network ɗin nan, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun dawo gida da shi. Ya zama bayan kun je kun yi karatu na scholarship, ya zama kun dawo kun samu sanayya na mutane da dama waɗanda idan da ba wai kun samu damar yin scholarship ba ne, zai wuya ku san mutane a waɗannan guraren, ko in ce mutane musamman a kaman madafi na iko haka da sauran abubuwa. Ku dawo da ƙwarewa, ku dawo da buɗewan ido, ku dawo da sanin hanyoyi daban-daban ta yanda ake iya samun tasiri, a kawo sauƙi, a kawo sauyi a rayuwar yankunan ku inda kuka dawo za ku zauna, ko kuma duk inda kuka samu kanku. Don haka yayin da kuke karatun scholarship, ku tuna da cewa kuna wakiltar mutane ne da yawa. Ku yi ƙoƙari ku samo abubuwa da dama, matuƙan bai saɓa ƙa'ida ba, wanda zai taimake ku kuma ku taimaki jama'a, domin a ci gaba da tallafawa mutane waɗanda suke neman su gina kansu, su gina al'umma ta hanyar neman ilimi mai zurfi.